Darasi yau akan Google Photos. Google Photos, ma'ajiya ta Google, tana da matuƙar muhimmanci a wayoyinmu. Yau za mu yi darasi ne akan ta kamar yadda ake gani. Kana da zaɓi guda biyu akan storage, wato ma'ajiya. Kana da unlimited, wato mara adadi, da kuma 15 gigabyte, ya danganta. Za mu yi cikakken bayani a cikin shirin. Searching yana da ƙarfi a Google. Za ka iya searching ɗin mutum da sunan shi ko kuma da inda ya ɗau hoton, wato location. Za mu yi darasi akan Google Photos. To, da farko duk manhajar da za mu yi amfani da ita, mukan shiga Google Play Store mu tabbatar da cewa wannan manhaja is updated, wato tana cikin up to date. To, za mu shiga Play Store ɗinmu kamar yadda ake gani. Za mu zo nan wurin search bar ɗin nan, za mu taɓa. To, za mu yi searching Google Photos kamar yadda ake gani. To, gashi nan. To, kun gani tawa is up to date, shi yasa ya nuna mun open. Kai taka zai iya nuna ma updated anan, sai ka danna domin kai update ɗinta, domin ka samu dukkan fa'idojin da ake faɗa ko kuma da za a faɗa a wannan shiri. Domin in ba kai updating ba, to za a iya faɗan wani abun, ka duba ka ga kai taka ba za ta iya maka wannan abun ba. To, ni tawa is up to date, zan shiga ciki domin mu fara wannan shiri. To, kamar yadda kuke gani, gashi nan Google Photos ina sun buɗe, ko in ce ya buɗe. Za ku lura a nan sama ya jera mun hotuna na shekara 5, shekara 2, shekara 3. Waɗannan hotuna ne da na ɗauka a yau. To, duk in kai scrolling za ka yi ta ganin hotunan ka ya kaka maka su da ranaku da date da komai. Dukkanin hotuna da bidiyoyi ga su nan iya saving ɗinsu. Amma abu na farko da nake so mutum ya in ya shigo, zai shigo nan wannan hoton da kuke gani ina nunawa na sama ɗin nan, wato avatar ɗinka. Za ka danna a kai. In ka danna a kai zai buɗo maka wannan, za ka ga Gmail ɗin da ka yi rijista da shi. Idan kuma sabo ne baka yi ba, to zai nuna maka cewa ka saka Gmail ɗinka. To, za ka ɗora Gmail ɗinka a kai. To, in ka ɗora, za ka sauko nan ƙasa, za ka zo inda aka ce photo setting, gashi nan ana nunawa. To, idan ka shiga photo setting ɗin nan, to zai buɗo maka saite-saitan shi wannan Google Photos ɗin. To, a nan abu na farko da aka fara yi shine inda nake nunawa ɗin nan, back up and sync, wato back up and sync. In ka tabbatar a kunne yake kamar yadda ake gani. Kun ga in aka yake za ka ga wurin a haka ba komai. To, amma ka tabbatar a kunne yake. To, shine duk hoton da ka ɗauka, to zai ajiye maka shi automatically. To kuma idan da email da yawa a kai, zai nuna maka in ka kunna wanne zai dinga yi maka backup din. To, kamar ni zan zaɓi wannan na saman. To, kai ya danganta, kai ma sai ka zaɓi email ɗinka. To, already in ka saita wannan, to shine duk hoton da ka ɗauka Google zai riga ya ma saving ɗin shi. To, kana da tsari guda biyu. Akwai 15 gigabyte free, wanda idan ka ɗauki hoto, in ba ka son hoton ya zama compress, wato a ɗan rage mashi quality a ajiye ma shi, to za a yi amfani da wannan a 15 gigabyte ɗin. To amma idan kuma kawai baka damu ba, kana so ne a ta ajiye maka hotunan ka, to ba za a taba ma wannan 15 gigabyte ɗin naka ba wanda Google suka baka a kyauta. Za a yi ta ajiye masu a server ta Google. Shine muka ce unlimited storage, wato ba adadi kenan. Idan ma kuma kai mai ɗauke-ɗauken hoto ne da bidiyoyi, za ka iya siyan storage ka ƙara shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka iya ci gaba da biyan 390 duk wata domin ka samu ƙarin 100 gigabyte. Ya danganta ga kalar amfanin da kake yi da waya. Amma na san da yawa mutane wannan 15 gig ɗin ko kuma wancan unlimited ɗin ya ishe su insha Allah. To bayan wannan, idan ka gama saita wannan, to za ka iya fitowa ka dawo. In kuka lura nan ga library, ga sharing, ga search. To kamar yadda muka yi magana, searching is powerful. Za ka iya searching ɗin hoto da location ko suna. Yanzu misali idan na zo nan wurin suna ɗin nan, in na saka suna na, let's say Musa, to kun ga gashi nan ya nuna mana Musa Tech ko Musa Suleiman Muhammad. To gashi nan in na danna Musa Suleiman Muhammad, to duk zai bani hotunan da yake da sunan Musa Suleiman Muhammad kamar yadda ake gani. To wannan dai haka abubuwan suke tafiya. To kuma idan ka ɗauki hoto, za ka iya saka location a nan. To kamar yadda muke magana akan searching, shi wannan searching ɗin kamar yadda muka ce, to za ka iya yin searching na hoton mutum da location, wato wurin da aka ɗau hoton. Ga misali yanzu kamar zan iya cewa kamar mu ɗauka kamar farm, kaga gona kenan. To Google Photos zai lalubo mana dukkan wani hoto Da aka yi shi a gona idan akwai shi a wannan wayar. Kamar ga misali, kun ga yanzu gashi nan duk wannan hotunan Google Photo ya nemo su, wanda yake nuna a gona aka yi su. To waɗannan gaskiya su ne abubuwa na tsari na Google Photos wanda ya kawo mu cewa za mu tsaya a wannan darasi namu na yau, sai kuma mu tara insha Allahu a darasi na gaba wanda za mu ci gaba akan wannan Google Photos. Akwai sauran bayanai akan shi. Tech, a danna alamar ƙararrawa. Ni ne naku Musa Suleiman daga Musal Tech. A mana liking wannan bidiyo domin iya ba da.